لك كنا فقد أغنينا بوجود محمد فينا. يا إله العالمين، شكرا وحمدا وثناء عليك أبدا لا نشرك بك، أنت واحد القهار. إننا سمعنا وأطعنا ولا نتولى عنك أبدا يا إله العالمين. فقد تحققنا بأنك غافر الذنب وقابل التوب ثم شديد العقاب، تغفر الذنوب لكل إلا من لم يتوب، وأنت غافر ولا أحد يغفر الذنوب إلا أنت. يا إلهنا اغفر لنا ذنوبنا، كفر عنا سيئاتنا كما وعدت لمحمد رسول الله لقولك فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. نستغفرك يا أرحم الراحمين. يا قابل التوب قبل توبتنا بباب التوبة محمد رسول الله. يا إله العالمين ولا تعذبنا حقا نحب حبيبك محمد. أنت نسأل الصلاة والسلام على حبيبك المؤلف، فصل وسلم على كريم مكرم من أكرمته فصار كريم محمد رسول الله. إلهنا فصل وسلم على نبي عزيز من عزته عزز الأنبياء والمرسلين حتى صاروا وراءه. يا إله العالمين فصل صلاة كاملة مقرونة بالصلاة والسلام على زكي حبيب طاهر مدحور الذي لا دنس عليه ثم ما أساقط ربه وما أخدع لأحد. يا ذا الجلال والإكرام فصل وسلم على بن عبد الله محمد رسول الله، فصل وسلم على بن أبينا لبيك وسعديك يا محمد. يا إلهنا فصل وسلم على خاتم الفاتح، فصل وسلم على مصطفى الأبجدي على ما في علمك صلاة دائمة بدوام ملكك. نحبك يا محمد فربك حقق بذلك. نسأله الصلاة والسلام عليك ثم ولا يحرمنا رؤيتك يا محمد. ونسأله بجاهك أن يغفر لنا ذنوبنا ما كان بيننا وبينه، ثم ما كان بيننا وبين خلقه فيحمله عنا بك يا محمد. يا ربنا فصل وسلم على سيدنا محمد عدد ما في علمك صلاة دائمة بدوام ملكك. إله العالمين فصل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. غفر لنا ذنوبنا ببركة محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Na ji daɗi da kyau da farin ciki kawai ga mu gaba ɗaya da abokaina da malamaina da ƴan uwa gaba ɗaya muna zaune za mu hirar manzon Allah. Na gama ku da Allah, kar ku cuɗanya surutu. Allah ya hana magana in ana hirar Rasulullah. Sa'i la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. A ƙarshe ce an tahabila amalukum wa antum la tashkurun. Wanda yake magana a gaban annabi ko in ana lamarin Rasulullahi, aikinsa da yake ɓaci tun daga ran da aka haife shi har ya mutu ba za a ƙara karɓar ibadarsa ba, saboda Allah ba shi da isasshe kamar annabi. In ibada Allah ke so to annabi ya ishe shi. In kwa jarumta ne kadai jarumta manzon Allah ta isa Allah, tunda shi kadai ya cinye duniya, gabar da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, fari da baki, ja da algashi, har aljanye biyayya bayan manzon Allah. Idan ku sani ne shi ne almajirin Allah, ba ɗan da ya isa ce shi almajirin Allah ne, amma annabi ya kai, ya kai.
ya kai, ya wuce,
Idan ku cika ce shi ya fi kowa cika, shi za ka ke jin duk kaulasan mai girma na annabi. Idan ku babban mukami ne, annabi ya danna kowa, don haka kake jin ba abin Allah sai da shi.
Wannan za mu magana hira mai tsayi. To Allah na roƙe ku, wanda ba shi da sha'awa ya silale tafiyar sa gida, wanda yake da sha'awa sai mu zauna mu hiran mutumin zan Allah. Ni da ku a jirgi ɗaya muka zo, shine ƙaunar annabi. Zuciya ba ta wa annabi kishiya, Allah ibatta. Duk tsantsar masoyin annabi sai masoyayya irin ta ɗayan ta Allah. Shi sa Sheikh Abdulrahman Alfazazi yake cewa uhibbu Rasulallahi hubban muwahhidi. Ina son manzon Allah so irin wanda ya ɗayanta Allah. Me kake buƙata a wajen annabi baka samu ba kake hangen wani?
Babu.
Imani ko musulunci, ihsani ko ibada, kusanci ko ma'arifa, me kake nema? Taraki ko duniya, lahira ko kusanci da Ubangiji? Duk abin da kake nema, in dai Allah ne ya halicce shi, wallahi akwai shi a gaban Muhammadin Rasulullah. Yana da girman da ya fi gaban a kwatanta shi da wani. Shi sa kake ganin mai farin ciki da annabi Allah na farin ciki da shi, mai bakin ciki da annabi kuma Allah na bakin ciki da shi. Wanda iba annabi Allah yana sawa a bi shi, wanda ya ɗaukaka annabi Allah yana ɗaukaka shi, wanda yake yawan batun annabi Allah yana sa batunsa ya cika ko'ina da ko'ina, wanda irin kuma annabi kam ya ishe shi duk wata tawaida ta jalabi da dafa'i. Duk wanda Allah yake so to annabi yake Nana kamar jikinsa. Wancan da kaga soyayyar da Allah yake wa annabawa da manzanni ta fi ta kowa, amma sun zo kafin annabi, annabi ya zo bayan su, ko ba wanda Allah ya so kamar annabawa da manzanni. Allah ya so annabawa, shi sa ya sa su ma'asumai ne, ba sa saban Allah. Ya so manzanni, ya sanya su ma'asumai ne, ya aiko su wajen jama'a suka zama wakilan Ubangiji ne, su ringa kiran halitta gaba ɗaya abu Allah subhanahu wa ta'ala. Ya aiko ulul azam har da littattafai a gurinsu, ga su da baiwa kala kala, amma daga cikin annabawan 100,000 da 20,000 4,000 da manzannin 313 babu karan nuna dafi irin Muhammadun Rasulullah. Don haka sun san shi a gaibu, amma wannan bai wadatar da su ba sai da Allah ya haɗa su da shi a zahiri. In ban da annabi ba wanda Allah zai tashi matacce dan shi, baka isa ba wallahi. A ce dan kai a tashi matacce, dan kai a tashi matacce. Tunawa fa dai wani mutum daga Yaman ya taho da jaki, akan jaki ya tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ibn Siratu ya karwaito wannan hadisin, ya ce a jaki mutumin ya taho wajen manzon Allah daga Yaman, ya taho da niyyar da zo sai ya taya manzon Allah yaki, sai ya taya Annabi sallallahu alaihi wasallama an ɗaga tutar la ilaha illallah. A hanya fa yake sai jakin ya hau rashin lafiya, jakin ya mutu. Mutanen gari suka ce sai an janye jaki daga cikin birni an kai shi ƙauye. Sai ya alola ya yi sallah. Shi mutumin fa ya zama sahabin annabi, a hanyar zuwa dan annabi ne ya yi sallah raka'a biyu, ya yi sallah, ya yi sallama, sai daga hannu ya ta ya Ubangiji, a ta arabtu annaka tuhyi wa tumitu, na san kana rayawa kana kashewa, in ka so ka raya, in ka so ka kashe, in ka so ka wanzar, in ka so ka watsar, ka sani ban da abin da zai kai daga wannan annabin naka in ban da wannan jakin. Kwana uku da mutuwar jaki, har jaki ya fara kumbura. Ce ya Ubangiji, in je wannan yardajjen ka ne Muhammadin Rasulullahi, ka tasar min da jaki na in hau in tafi. Kawai sai jaki fa fa fa. Hadisin Rasulullahi ba ma tafa tafa a magana, duk abin da za mu faɗa mafi yawa haka yake. Sai jakin ya faka faka faka, kawai sai ya yunkura irin zaman nan na jaki yana kallon sa. Sai ya kuka, ya kuma kuka, sai mai jaki ya fashe da kuka, ya kuma fashewa da kuka. Yace ko da kafa sai na isa ga Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Kuka ya yi kuma fashewa da kuka. Sai jaki ya miƙe, da ya tashi tsaye sai ya miƙa ya ɗaga bindinsa, ya miƙe ya kaɗa kansa, ya kaɗa kansa.
Ya rarumo abubuwan ciyawa da mai iba jaki. Jaki ya ci sosai, ya yi kuka, ya kwanta ya huta. Sai shi kuma ya dinga jin kunyar hawa kan jakin. Ya dinga jin kunyar hawa kan jakin. Saboda me? Saboda alfarman mai gida ce ta tashi jakin. Ba fa annabi ba ne, ba manzo ba ne, ba ulul azami ba ne, bai lokacin bai zama sahabin ba, wajen Rasulullahi zai tafi. A hanya wannan ta faru da shi, a hanya wannan ta faru da shi, a hanya wannan ta faru da shi. Ya maso ya Rasulullah, duk wanda Allah yake so haɗa shi da annabi yake. Sannan haka ya hau kan jakin suka tafi har yi zuwa Madina. Ina zuwa sai Luwarayi ba shi labari, sai ba shi labari, sai fashe da kuka. Ice faqad zittani imana, ka ƙara min imani, ka ƙara min imani, jaki ya ɗora imani. Sai Ubangiji, sai maza ya ce bal rabbul himari, bari dai ubangijin jaki ya ɗora maka, ya ƙara maka imani. Masoya Rasulullah, bikin wannan annabin ɗan baka yi ba, bikin wa za ka?
Babu.
Haka yi zama Allah babu annabi da mursali da ulul azama da Allah bai tashe su bayan sun mutu ba don su ƙara mubaya'a da abin da suka yi a cikin alamin arwahi. Tunda a alamin arwahi a nan ne aka yi wa iza akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama ataytukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latunsurunna qala a aqarartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqararna. Yace to ku zo, in dai ku tabbata ku zo, fashhadu, ku yi sani, wa ana ma'akum min ash-shahidin, ina tare da ku wanda za mu yi sani ɗin nan. Faman tawalla, wanda ya juya baya, ba'a da zalik, bayan sani nan da muka yi, zan tashi shi min al-fasiqin, a cikin tababbun bayi. Bayan wannan sai da suka kuma haɗuwa ta kuru-kuru ta zahiri. Ka tuna dai wannan jakin inda aka yi dan annabi, ba fa annabin ba ne, ba sahabin annabi ba ne, ba ulul azam ba ne, ba manzo ba ne, tahowa yayi lokacin ma bai kai sahabi ba, dan ba a zama sahabi don kun lokaci da annabi, kai imani da annabi, ba ga annabi ba, kai ba sahabi ba ne. In kun lokaci da annabi, kai imani da annabi, kaga annabi, to kai sahabi ne. Kai hira da annabi ko ba kai hira da annabi ba, ka balaga ko ba ka balaga ba, to sunanka sahabi. Saɓanin inda ka ga annabi ba ka yi imani da annabi sai bayan wafatin Rasulillahi. Saɓanin inda ka ji labarin annabi ka taho kafin ka zo kuma annabi ya wafati. Ya masoya Muhammadin Rasulullah, wannan mai gidan da ikai saboda shi Allah iraya matacce. Akwai abubuwan mamaki da yake sa mutum ya san lalle irin annabi babu. Ruwa ya wahala ga sahabban manzon Allah, an wahaltu matuƙa gaya, matuƙa gaya, an wahaltu matuƙa gaya, an wahaltu, an tare an sansani, an rasa yadda za a yi, gashi a dokar daji. Wannan tana ƙara ban sha'awa. An ce har yanzu gurin ina nan, amma wani Allah ni ban samu na je ba. Wannan dai a Ala'u bin Hadrami, yaron Sayyidina Ali, yaron Sayyidina Aliyu karamallahu wajhahu ne. Mafi yawa maganganun zaka ji na saba misali da shi. Shi ice ku zo mana mu nema Allah imana dan annabi mu bayan wafatar Rasulullah. Daga hannu yake ta Allah kar ka bar mu da na bayan mu a nan babu ruwan da za mu sha. Ya daga hannu yana addu'a, sauran sahabbai suna amin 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 amin. Yana tai yana tai, kawai sai suka ga kamar daga sama wani kamar duhu ya dunkule, shi kuma ya shagala kirari kawai yake wa rabbin Rabbu Muhammadin Rasulullah. Allah yana son kirari da kyau da kyau. Wannan shine matsalar mai addu'a. In za ka yi addu'a ka tabbata kana da tsarki. In kai tsarkin ka tabbata gabas kake fuskanta.
In ka sannan ka tabbata kayanka da ɗan kamshi kamshi a ciki. In ka zo ka yi yaƙini Allah zai baka. Kar ka sare, ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabati. Ku roki Allah kuna kasan sakankan cewa din zai yi. Kar ka daga hannunka iya haka, kai inda sai da Rasulullah yake haka yake dagawa har ana gano shashin farin hammatarsa, ya daga hannunsa, ya daga kansa sama, yana kiran Ubangiji kamar kuna ganawa. Kai wa Allah kirari, kirari, kirari. Ka zuga Ubangiji gangaram, mahaliccin kowa. Da kada girma ido ya kasa cin maka. Isasshen sarki, ka kashe uwa, ka kashe uba, mu ce mun gode. Kai kai sama, kai kai kasa, ubangidan Muhammadin Rasulullahi. Ka kashe karaya, ka turmushe mai isa, ka ɗaukaka ramamme, ka kauda ramamme, ka kawo mai isa. Kai abin da ka ga dama, ba mai hukumar ka. Ba ka bacci balle ai maka zambo, ba ka da gurin balle a kai ma ziyara, ba kai ta faɗa, kai ta faɗa, kai ta faɗa. Haba ubangijin Musa da Isa, na zo ci arzikin sayyidul wara Muhammadin Rasulullah. Sai ka cika da wannan. Na san mai zunubi ne, kai mai gafara ne. So nawa ka jarraban na kasa daurewa, amma baka ƙyale ni ba. So nawa ka bani ban gode maka ba, sannan baka hana ni ba. So nawa ka gani a cikin barna, ina fasadi na, baka kunyata ni ba. To in ba gurin ka ba, wajen waza ni wa nake da shi in ba kai ba? Sun fi ƙarfi na da kuɗi, amma ka fi ƙarfin su. Sun fi ni iya addu'a, amma ka fi ƙarfin su. Sun fi ni ƙarfin jiki, Allah kai ka fi su. Sun galabce ni da haɗin kai da sarakuna da masu mulki. Sun fi ni kamun kafa mai ƙarfi a gurin, amma kuma ni ina da kai dan annabin da ba a ce masa gyara, dan karimin da ya baba ke duniya ba a taɓa jin irinsa ba, dan annabin da kai masa sutura a kasa yaye ta, dan littafin ka da tsira a kasa masa kishiya, dan faɗin ka mai daɗi da aka kasa masa kini, dan annabin da ka ɗaga kowa na ƙarƙashin sa, dan wanda ya isa igana da kai, kai ka ganshi shi ya ganka, dan wanda ka saba maka kaulasa dan rantsuwa na Amurka, dan annabin da ka ramtse da zamaninsa da wani asali, kai mun kaza, kai mun kaza, bawa ne ni ban isa ba, amma kai ka isa.
Haka yake. Ƙara lafiya. Cika buri.
Al'alawu bin al-Hadrami yayi addu'a mai yawa, sai ga bakin abila tahowa yana dira, sai gurin ya zama katar rafi, ba ruwa ne ba, katar rafi, katar rafi gurin ya zama. Sahabin Rasulillahi mayaki ne na gane kashe ni, ana kiransa masanin sahara. Da fitinan ne dan fashi da tsara hanya, Allah ya shiryar da shi, ya zama kuma jakadar Rasulullah, ya zama kuma da shi suka kafa addinin musulunci. Wannan fa ba annabin ba ne, yaron annabi ne, yaron annabi ne shi aka yi masa wannan, aka saukar da katon kogi saboda shi, sai zama duk mara lafiya in ya sha warkewa yake. An ce har yau kogin ina nan. Sam duk mutan garin kowa a gurin yake sha. A nan Jaziratul Arabi ne, ban san wani guri ba ne, da na sani da na kai hari, amma ban san gurin ba. To wannan annabin ka dubi isarsa, Allah yana komai dan Rasulullah. Ina so ba ku labari ne, ba wanda ya kai in kana da annabi ka je gurinsa isa. Annabi ya ishe ka. Idan kwada da kamata da ya zuwa Qur'ani, da shi Qur'ani ma farna fil kitabi min shay'in, shi kuma Qur'ani tibyana ne li kulli shay'in wa hudan wa rahmatun wa bushra lil muslimina. Babu abin da Qur'ani bai zo da shi ba, irin annabi ne ban gani ba irinsa kuma fa babu ba.
Babu baba.
Babu. Allah yana yin abu don Muhammadin Rasulullahi. Dan tsohuwa ya mutu, ba fa wancan da ne magana ran nan ba, wani ne. Tsohuwa ne ɗanta ya mutu, ta zauna ce ta kuka. Shashin sahabbai suka ce mata, ki roƙi Ubangiji mana ki bar kukan. Ta ce, wanda ya ɗau man ɗan kuma zan tambaya, ina so na ya ɗaukan man ɗan. Na manta ɗaya daga sahabban yake ce mata, ki roƙe shi mana. To da me zan roƙe shi? Ki kwankwasa man da Muhammadin Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ai annabin tun da shi ne mafi kusanci da Allah, ya da saninsa Allah ya ɗaukar da.
Ita to tsohuwa ce. Ita ki roƙa mana ki ce Allah iman gafara. Ta shiru ta ce ba gafara ba. Da kike so ce ni ɗana kawai. Kawai abin da ke so ke tsohuwa ce. Ta shiru. To me zan ce ki gaya wa Ubangiji? Wallahi daga hannu ta yi. Sai kuka. Ta kasa magana. Ta take ya Rasulullahi, kana ji na ai tun daga sanin ka aka ɗau man ɗa. To ya Rasulullahi, Ubangijinka ya ɗau man ɗa, ka gaya masa ya dawo man da ɗana. Wallahi sai yaron ya tashi. Zumburi tashi zaune. Ya kura mata kuri sai dai ita ne idawo hayyacinsa. Ta aka ka mutu, yana ta kallon ta, ka mutu, yana ta kallon ta, sai ta runguma ɗanta a jiki. Shikenan da ita shi normal. Wannan annabin kai ka kasa gaya wa kanka kana da ubangida isasshe, to me za ka gaya kanka kana da shi?
Wallahi babu.
Wannan annabin ka kasa gaya wa kanka ina da mafi daraja irinsa, to me za ka gaya kanka kana da shi?
Babu.
Kuma ka kasa yabon wannan annabin, wa za ka yaba?
Babu.
Ka kasa bin wannan annabin, gaya min me za a gaya maka kabi?
Babu.
Ga dai babban kundi ya zo da shi, Qur'ani. Yan iskan jiya ma sun yi su yi wa Qur'anin kishiya sun kasa.
Su.
Kuma sannan duk hikimar mai hikima ya kasa cewa Qur'ani coge ne.
Ya, ne shi.
Ya kasa fara. Fa'atu bi ayatin min mislihi, ku zo da aya ƙwaya ɗaya kwatankwacinta. Aw fa'atu bi suratin, ka zo da sura wajiza qasira ma hawat ashara kalimatin kamar wal asari, kun kasa. Kun kasa ce in kuntum sadiqina. An yi dare ba sannan fa in lam tafalu zo ba ta akai ba. Sai da aka ba da rata aka yi aka yi aka yi aka kare shi, fa in lam tafalu, in dai ba ku yi ba to wannan har gaban abada ba za ku yi ba.
Ba za su yi ba.
Kuma har yau an kasa.
Ne su.
Musailamatul Kazzabi yayi ya kife, Aswadu Ansi yayi ya kife, Sajjahatu ta yi ta kife, Maliku bin Nuwaira yayi ya kife, haka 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 duk wanda ita so kasawa yake. Har sai na Abubakar ya tara su, su wa'annan mutanen da ake irin wannan da su. Itara su to ku zo min da irin abin da ake saukar muku. In ka faɗi ma aya sai ka fashe dariya, kai kanka ka san ƙarya kake. Kai kanka ka san ƙarya kake. Kai kanka ka san ƙarya kake. Kuma an ta so a yi kokawa da irin isa ta annabi, an kasa. An ce annabin kyakkyawa dukkan su wanda gani ko mummuna ne a cikin al'umma. Karfa ne. Amma duk wanda ka ba a cikin su rago ne gudu yake. Ai ku tuna Aswadul Ansi, wannan ɗayan za ku tuna. Ai ƙaryar nubuwar yayi. Ko? Da Fairuzu Dailami isa shi a gaba gudu yayi. A ina ya samar har ɗakin matarsa isame shi. A dare yi mai yankan rago da iyanka shi. Manzon Allah yana assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ce qad afalaha Fairuzus Dailami, qad afalaha al-Fairuzi, qad afalaha al-Fairuzi. Me ya faru? Yake ta fa qad qatala shaqiya, ya kashe wancan ɗan iskan da yake ja da ni. Ai ka hallakar da wanda hallakarsa hutu ne da mumune ma ibada ne malam. Tai Allahumma ahalik man halakuhu rahmatun lil alamin. Addu'a ce Allah ka kashe wanda mutuwarsa hutu ne ga mumunai. Ba addu'a ba ce? Limamai kuna ce a masallaci. Allahumma ahalik man kana halakuhu rahmatun lil alamin. Ko lil muslimin ko lil mu'minin. A'a, Fairuzu Dailami ya dawo, annabi ya tare shi har ya rungume shi a jiki. Wannan fa makaryaci ne. Ina ayoyin? Amma ka taina Tulaiha bin Khuwailid lokacin da yake cikin bukka ake ta fafatawa ta ake masa yaya ta yake kuje ku yaki wahayi ake mun. An yaƙin yaya Ce wahayi ake mun, ku je ku yaƙin, wahayi ake mun. Yaya? Ce kai don ubanka, wanda wahayi ake maka? Haka babban fafadan sai ce masa, don ubanka me ike maka? Wanda wahayi ike maka? Ya gaya masa abin da aka masa, ce i lalle ku za mu yi nadama mun bi ka. Suka tarwatse, shi kuma ya shiga ta bukkan tasa, idau matan suka gudu ƙasar Sham. Daga ƙasar Sham ne ya taho a guje. A wannan fa yaƙin aka kashe Ukasha bin Mihsan. Ukasha cikakken sahabin nan, wannan Dalaiha shi ne ya kashe shi. Shi ya kashe wannan Muhammadu bin Masalamata, sahabin Rasulullahi. Ya kashe sahabbai manya-manya, amma da iwu tun da dama musulmi ne ya yi ridda, shi musulmi ne ya yi ridda. To wani abin da yake zuwa mun karo akan bara ya kifa na. Sai i kewaya ita ho a guje, ya dawo da asuba a masallaci, ana sallama sai na wani assalamu alaikum, sai ya gan shi a gefensa. Sai zar da kuma yake ta wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ya ita ni dai da na dawo. Sai na Umar ya ci da bakinsa, sai karkarwa yake, sai karkarwa yake, sai karkarwa yake. Ce kai ba kai ne ka kashe wane da wane bai? Ce i, sun karɓi shahada a hannuna, Allah ya musu gafara, ni kuma na tuba na dawo na buga gaskiya. Wa ida da annabi ya huta? Abu Hurairata suna tare da annabi da sauran sahabbai, sai annabi ya kalli sahabban ya ce, ɗayanku ina kallon daburi kusan daburi dashe shi, daburin ɗayanku ya kumbura a cikin wutar jahannama ina ta farfasa. Duk sahabbai ne. Wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan. Ya Rasulullahi, a cikin ce i a cikin kunan daburin ɗaya ina ta farfasa a wutar jahannama. Kauli kaulan ci faɗi na faɗi ne. Manzon Allah ya tafi, sabai cikin su isha ida ruwa. Abu Hurairah ta ina muna nan, sai a ce wane ya mutu, sai ga ya shahada, wane ya mutu, sai da ya rage ni mu biyu, mu biyu da ni da Rijalu bin Unfuwata. Ƙwallon jiki na tsiba yake. Ran nan bayan wafatin annabi, sai na ji an ce bayan a gaban manzon Allah ya haddace suratul Baqara, sai na ji cewa ya yi ridda, ya bi Musailamatul Kaddabi. Ina faɗa na daga da sadaka Rasulul Karim. Mu ibata ya dawo sun ce wallahi tallahi kowace ce babarsa ba zai dawo ba, tunda annabi ya ce ya ga da shi tsaida a kasan Allah ne ko ce a sai bashi ne fashe da gwace, wallahi in ya dawo to ni.
Kaji bayan Allah.
To hakan abin wannan Musailamatul Kazzabin shine wan sai na Umar bin Khattab, ana kiransa Zaidu bin Khattab, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Shine yayi alƙawarci, wallahi sai na kashe shi. Allah ka jinkirta min sai na kashe wannan, ka jinkirta min Allah sai na kashe shi. Kuma shi ɗin lokacin da fidda shi ya soke shi, ka san a yaƙin Musailama an yi barna ba, mahaddata manyan sabai sai da aka kashe mutum 500. 500. Wasu zaratan mayaka da Musailama da sun kai 40,000, banda wanda suke ta ci barkatai. Ai kaga Abun Muja'ata shi sarkin yakinsa ne, don lokacin da tawagar Ikrimatu da Sumamatu bin Usali suka zo suka kewaye Musailamatul Kazzabi, aka fafata yaƙin farin hawa. Lokacin da Khalid bin Walid ya zo da tawagarsa da su Sa'ad bin Abi Waqqas, yaƙin ya rikice, sai zama su kafiran sun kewaye musulman gaba ɗaya. To in lokacin da wannan rikicewar ta yi, sun kewaye, sai Sa'ad bin Walid suka tarwatsa su gaba ɗaya. A cikin wanda ya kama, sai ya kama wannan Muja'atu da tawaga da yawa, isai da su duk ku komo addinin ku manzan Allah. Suka ce inda kuke da naci akan annabin ku annabi Muhammad, haka muke da naci akan naman annabin. Wannan kalmar ta sa Khalid Walid duk isa aka kashe su. Yace aka ce sam babu hujja za mu tafi da wanda yake inkarin manzan Allah. Sai ya riƙe wannan shi Abu Muja'ata, sai ya zama da a cikin su yake, amma ya ce a riƙe shi don ya gaya mana sirrinsu. Aka sa su a tanti ce a kyautata masa da Ummu Tamimi. Ummu Tamimi ce matar Khalid bin Walid, tare da su ake. Lokacin da yaƙi irza sai kuma aka raraki musulmai, shine lokacin da aka harbi bin Unaikin ɗin nan da kibiya a baya. Sai yaƙi ya juya, to da juya aka rarake su, sai aka zo aka kwashe waɗannan na cikin wannan bukka, sai aka ɗauka da Abu Muja'ata. Abu Muja'ata an nufin a kashe Ummu Tamimin matar Khalid bin Walid, ce a batta ni ne wakilinta, a batta a ƙarƙashina, ni ne garkuwarta. Da aka yi wannan sai sabon manzan Allah aka Khalid ga abiyodi abiyodi, ina kada tuta, ina gudu doki bayana bayana, sai da suka dogon layi. Ita ta waga musulmin da dogo ce wara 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 wara, bayan ɗaya bayan ɗaya, suka yi layi ƙasansu da ƙarfin hali, sai da suka kewaye dukkan tawagar yaƙi da nasu da ba nasu, kowa ya zama a tsakiya yaki. Sa'ad bin Abi Waqqas ce sabon yaki, aka ce sabon fefe, ba sallah, wasu je su wasu na yaki, ba cin abinci, mu yi haƙuri, babu hutu, ba dare ba rana, kawai yaki za mu yi.
La ilaha illallah.
A wannan lokacin aka kwato Ummu Tamimi, aka kwato da ta dawo hannu shi kuma Abu Muja'ata, a sai da aka yi karab za a kashe shi, har ya ci ku ƙyale mashi. Masoya Rasulullah, abinda nake so na ce, shi Abu Muja'atan nan sai da ikai saboda ganin kyan ɗabi'a ta gidan Rasulullahi, sai da ibar bin Musaib da Kazabi idawo ya ba addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka abin ya ringa tafiya, amma kaga ba Maliku bin Nuwaira, oh kan fada can dawo nan dai. To saboda manzon Allah din, Allah sai ringa tasar matattu gaba sahabbai ba ga shi ba, kankin kansa Muhammadin Rasulullah shine Allah duk wanda yake so sai ya kusanta shi da manzon Allah, duk wanda yake so sai ya hada shi da manzon Allah, duk wanda yake so sai ya hada shi da manzon Allah. Har sahabbai wata rana suka yi mamaki da Zaidu bin Hajatu sunansa, kai ne malami, shi mayakin manzon Allah ne, da shi aka yi Badar, da shi aka yi Badar. Don haka ya rayu hawa bayan wafatin manzon Allah, ya zauna da Sayyidina Abubakar Siddiq tsawon lokaci, ya zauna da sai har Sayyidina Abubakar yi wafati, ya zauna Sayyidina Umar har yi wafati, ya zauna da Sayyidina Usman bin Affan. Wannan ruwaya ta Sayyidina Ali kenan. Ya zauna da Sayyidina Usman bin Affan, kawai sai ya mutu, ya wafati. Lokacin da irin sun bayan yi wafatin, sai duk sahabbai aka zo aka haɗu, ka san su da haɗin kai, aka haɗu sosai. Da aka haɗu an mawanka, an sa da kafani, sai aka ƙirjin sai da fit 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 fit. Sai aka ɗauka ya farko ne, sai aka buɗe fuskarsa, aka buɗa ga a macensa yake. Aka taɓa ko'ina irin nasu na wannan lokacin, a mace yake. Sai ce haƙan haƙan sadaka Muhammadun, sadaka Muhammadun, sadaka Muhammadun, kama ja'a fil kutub sabiqa. Kuma dubawa ba numfashi, sai kuma ɗagawa ce sadaka Abubakarin, sadaka Abubakarin, ba'iful jismi qawiyul qalbi. Abubakar yayi gaskiya, mai ɗan ƙaramin jiki, mai taurin zuciya. Haƙun sadaka Umaru, sadaka Umaru, sadaka Umaru, qawiyun fi sha'ani.
Mu duba shi, an taɓa ko ina a mace, amma gashi ina magana. Sai ke cewa sadaka Usmanu, sadaka Usmanu fi amri. Sai ke cewa shahidtu bi haula, sai ce wata raka isnaini, na shaida adalcin wa'annan, saura mazaje biyu ga wanda Allah ya yi alkawari ba tuhuma. Ta'ati fitnatun ya Ali wa ta'ati fitnatun ya Hasan. Alaykuma biha kama sami'tuma min Muhammadin Rasulillah. Cimuna ya kaune ma aku magawa fa ita ku yi daurewa, ku yi haƙuri da fitinar kamar yadda kuka ji a bakin mai gaskiya. Buri na zama tare da ku. Ina kuma ce akai ina daga masana su na kimiyyar irin sai na alai, su ne masu kaifin ilimi a lokacin. Ci ai ya mutu, iya wannan maganar gawar ta faɗa, wannan gawar ta faɗa. Aka gama jinkiri ba ta ƙara komai ba, kuma inda take ba ta mata haka yake. Zai bin Hajatu aka kalle ni, ƙara gyara shi, aka kai shi kabarinsa. Aka gama gyara shi, aka kai shi kabarinsa. Duk alfarmar waye? Alfarmar sayyidina Muhammadin Rasulullah alaihi afdalus salatu wassalam. Da haka duk abin da za ce maka Allah ya yi dan annabi daidai ne, fiye da haka ma za a yi dan annabi, fiye da araya matacce an yi dan annabi, ina kuma gashi. Shi ne magana da nake. In Allah na son bawa, ba abin da zai masa sai ya bashi Muhammadin Rasulullah. Shi yasa an ka duba tafsiri na Sawi cewar Annabi Ilyasu alaihi salatu ma alaihi ma annabi na salatu wassalam, ai shi barin annabtakan yayi. Bayan sun samu matsaloli da shi da al'ummarsa masu bin sa da me, sai ya tafiya. Tun da ya je kan wannan duwatsun ya gamu da zauna a wajen babar Annabi Yunusu na cikin kifi ba, ita ta riƙe shi a cikin wannan dutse. Bayan ta riƙe shi wata 6, ya tafi ibatta, ya tafi bautar ubangijinsa. Bayan ya tafi, me ya faru da shi? Bayan ya tafi, ta haifi ɗa, aka sa masa Yunusu. Bayan Annabi Yunus yana ƙarami sai ya mutu, sai ya mutu. Sati 2 an ce an lulluɓe shi, ta fito ta neman Annabi Iliyasu, sai ta same shi ta ce masa zo, ɗana ne ya mutu, fada ula. Da izo Annabi Iliyasu ya masa addu'a, sai ɗan ya tashi, sai Annabi Yunus ya tashi zama kuma annabi. To shi da ije abin da shauƙinsa yaya zai yi ya ga sayyidul wara, ya haɗa sai na Muhammadu Rasulullahi, kawai shi ya dame shi. Sai ya ba da amanar manzancin nasa a hannun Ali ya sau. Shine sai izo yana dakon zuwan manzan Allah. Ina cikin wanda suka samu tsawon rayuwa da kyan gaske. Wata rana Jabir bin Abdullahi yake ba mu hadisi, yace mun yi tafiya ni da Sayyidina Muhammadu Rasulullah, tafiya mai tsayi, tafiya mai tsayi, mun shiga har duwatsu, muka je wani guri, sai ce mun tsaya na a nan ina zuwa. Bayan na tsaya sai na ga manzon Allah ya gangara wani guri, sai ce ka je wancan kogon kai sallama ka ce ga na zo. Da shi Jabir bin Abdullah ya je yi sallama a kogon, ya ce na ga farin mutum dogo mai farin gemanya, yana sanye da kayayyaki farare, sai miƙe ina dariya da fararen haƙori haƙora, yana marhaba bika ya Rasulullah. A ni ba ni ba ne, ɗan saƙo ne ni, ga annabin can a waje ya ce in zo in gaya maka ya zo. Ya masu ya Rasulullah. Sai gaya manzan Allah ya ce to, sai ma'aiki ya taho.
A cikin kogon akwai dutse kamar na zama ga wanda suka shiga garu kogon nan na Uhudu, za ga ai hadda gurin zama guda uku. Akwai gurin zama na sahabbai da kuma gurin zaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To irin wannan gurin zaman ne sai da shi izauna, manzon Allah izauna a ɗaya, shi sai na Jabir Abdullahi ce ina gani ma'aiki sallallahu alaihi wasallama suna hira da wannan mutumin, hira ta yi tsayi tsakaninsu, hira ta yi tsayi. Sai na ga manzon Allah ya leko yana addu'a, sai na ga girgije hadari ya sauko akan girgijen kuma da fefe da nama da ruwa a kai. Ina gani sai na Rasulullahi suna cin wannan wainar ko gurasar da wannan bawan Allah suka sha ruwan. Ina kallo sai da suka rage, sai manzon Allah ya kira wani ya ce ni ma na ci. Bayan sun gama hira da shi sai na ga sun fito da shi da Rasulullah suna tsaye, ina kallon manzon Allah, ina girmama manzon Allah matuƙar girmamawa. Sai na ga manzon Allah ya nuna girgije, girgijen ya sauko, da girgijen yayyo kasa kasa, sai na ina ce masa cewa to sai ko mun haɗu, ina na gode, na gode. Sai shi mutumin ya hau kan girgijen hadari ya zauna, sai daga girgijen ya tashi da shi, ga iska tana fulful da gwadansa ya raɗe, iska har tana jan gemunsa tana kaɗawa, yana kallon annabi kallo na soyayya. Annabi ne masa kallo irin kallon mai ban kwana. Sai zo wajen sai na Rasulillah, nake cewa ya Rasulillah, wane ne wannan? To wannan annabi Iliyasi ne, wannan annabi Iliyasi ne, ya samu jinkiri ne na rayuwa kawai dan ni ya ganni magana. Sayyidul Akram Muhammadu Rasulullah. Kamar kun gaji ko? Inda gaske kuke za mu gani. Na'am. Haka lokacin da aka dawo daga Tabuka, ba a yi fa yaƙin Tabuka ba, ba a yi fa yaƙin Tabuka ba, sulhu aka yi ba, maslaha aka yi. Amma da yawa na ji ana cewa an yi, a'a. To bayan manzon Allah, ita ce dai tafiya mafi yawan mu'ujizozi, mu'ujizozi, mu'ujizozi na annabi sun bayyana da yawa, saboda ita lokacin usra ne, usra, usra da tsanani, ga rashin abinci, ga rana, ga rashin tufafi, ga yunwa daga sahabbai. To a wannan tafiyar an samu abubuwa da yawa gaske. Ai a ciki da aka manzan Allah ce aka yi masa tanti ɗin nan a wannan tafiyar ne, har ya zama cewar sahabbai sun ƙosa saboda rashin abinci, a rashin kishirwa. Sai na Umar yake cewa wallahi mun kai muna jin kamar in mun taɓa maƙogwaron mu zai huje saboda bushewa, kamar babu yau halitta yau babu ita a bakinmu, jikinmu gaba ɗaya ya bushe, har ya kai muna kama abin hawanmu kamar raƙumanmu muna yanka su, ba don mu ci naman ba, a'a don mu matse ruwan tumbin ya zama shi muka sha. Muna cikin wahala da kyau. Shine lokacin da Sayyid Sakalaini sallallahu alaihi wasallam yana zaune, muka ringa shawarar aje a gaya masa ga halin da muke ciki. To an je an samu manzon Allah sallama, muka zo sai muka ce to mu ce sai na Abubakar ya gaya manzon Allah ana yi mana addu'ar ruwa. Aka wasa manzon Allah sallama, ya Rasulullahi, kishi ya yi yawa. Annabi ya ce akwai wata rijiya a can, ce ai ta kafe, ta kafe, ce a ta kafe guri kaza fa ba ruwa. Sai na Abubakar do manzon Allah ya ce ya khairu khalqillah, ya mafi alkhairin bayin Allah, ai mana addu'a mana, ai mana baiwa ruwa. Shi manzon Allah sai ya murmushi ya ce da sai na Abubakar, ka fita, in ka fita ka je kalli sama ka ce injini a yi ruwa. A fita a je a ce da hadari injini a yi ruwa. In ban da Rasulullahi waye isa?
Sallallahu alaihi wasallam.
A inji kai, a je a ce da sama injini a yi ruwa. In an ce ga annabi, to ga masa shi kansa bai isa ɗan kallo ba, wallahi bai isa ɗan kallo ba. In dai an ce ga Rasulullahi, shi kansa wallahi bai isa ɗan kallo ba.
Bai isa ba annabi ba kai ai wargi guri yake.
Eh mana, wurin wargi aka wargi.
Dan haka sai na Abubakar ya fito ya ɗaga kansa a samari ya ce sama ki ruwa, in ji manzon Allah sai ruwa. Sai na Umar ya ce mun ji daɗin kasancewar haka. An yi ruwa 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 sai da ruwa ya jike mu gabaki ɗaya mu muka rasa mai zabi da ruwa. Sannan aka ce a gaya manzon Allah a ɗauke ruwa. Shi sai na Abubakar da shi ya koma wajen manzon Allah. Ce ya Rasulullahi ruwan ya yi ruwa ya faɗi. Sai ce to Abubakar ya kake sa ɗauke? Ce to ka je ka ce da sama in ji ne ta ɗauke ruwa. Ai an yi irin wannan da yawa. Zan dawo. Amma ya aka yi da Ikrimatu dan Abu Jahal? Ai manzon Allah isamu bayan an gama yaƙin Banul Mustali, manzon Allah sallama ya wanke ya kayan an yi ruwa kayansa ya jike, sai ya kwance gwadansa, sai ya shimfiɗa ɗaya a ƙasa, sai ya kwanta ya ɗora ƙafarsa ɗaya kan ɗaya. Shi Ikrimatu ɗan Abu Jahal shi izago da manzon Allah bayan ya musulunta kenan. Yake cewa ya Rasulullahi, zuwa ne ina so in nemi alfarma a gurinka saboda in ƙara imani, in sami imani na ya ƙaru. Ɗan uwa mu yi wa manzon Allah salati. ربنا تقبل منا.
آمين.
أجب دعاءنا ببركة محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
آمين.
Na'am. Annabi ya ce masa ya Ikrimatu me kake so? Ike ta yi kaga wannan kogin so nake wancan dutsen ya zo ya mun wanka a wannan ruwa. Dutse fa yi wanka. To wanda manzon Allah waye isa.
Babu.
To kaga shi ma a nan ba annabin ne ije ba. Kallon sai ya ce ai Ikrimatu je ka gaya wa dutsen yayi abin da kake so.
Eh mana.
In ji ni. Gaya wa dutsen yayi abin da kake so in ji ni. Kaga Fulani duk sun gudu sun ji an gama kasidar Rasulullahi. Ba sa nan. Fulanin? To shi ke da ashe suna nan. Ai abokai da ne. Na'am. Sai ya ce wannan dutsen ya yi wanka. Shi Ikrimatu dan Abu Jahal fa ita fi gindin dutsen. Ya masa ya annabi kai wanka, sai dutsen ya ɗaga tak daga inda yake. Ya zama baya sama baya ƙasa. Ana saba wannan misalin da mu'ujizar annabi Nuhu da yi da kwale-kwalensa. Fastawat alal judi wa qila bu'udan lil qaumin zalimina. Shi wannan dutse ne ba kwale-kwale ba, ga dutsen ita ko an guje a sama ya tuntuba a cikin ruwan nan. Sai manzon Allah ya murmushi kai ya karkada kai. Ikrimatu yayi sako ina kallon dutsen nan yayi kasa yayi sama yayi kasa yayi sama, sai da dutsen ya gama wankan sai ya tashi baya sama ruwan baya cikin ruwan yana hal ya kafi ya Rasulullah.
Sallallahu ta'ala alaihi wa
Wannan wankan da nayi ya isa ya Rasulullah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi ya kalli Ikrimatu ya tambaye shi ya ishe ka, sai ga Ikrimatu ya faɗi. Tani ya sume.
Ya suma dan kallo.
Yayi ba kawai ba maki ne. To kaga annabi yayi wannan. Haka lokacin da aka ce za manzon Allah titse, aka haɗo gangami fa na masu ta'annaci. Ya Rasulullah, hasbukallah ya Rasulullah.
Eh mana.
Allah isa ka ma da khairan, ya ƙara ma kusanci, ya ƙara ma ƙarfin haƙuri da juriya.
Amin.
Allah ya ƙara ma yalwar filin matsayi, ya ƙara ƙarfafan kaɗan abu, ya ƙara baka yalwa, ya baka fadila, ya baka wasila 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 wasila, ya ƙara maka faffaɗan makami a gabansa.
Amin.
A'a, taro ba aka yi in ban da haƙurin annabi. Kai ne fa mai Allah, kai ne mai aljanna, kai ne mai muwafaka, kai ne sarki a nan, kai ne sarki a can, kai kake babu a nan, can ma fa kai za ka bamu, kai mai ne takamar a nan, a can fa kai ne takamar bayi, ba ruwan Allah da kowa.
Wallahi tallahi. Wannan haka yake.
Ai shi ta kiyama sharrin ta wuyarta shine wa man ya'mal mithqala zarratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala zarratin sharran yarahu. Da ɗaya ne mai magana a ji. Haka ita mana.
Ƙara lafiya.
Ɗa ɗaya ne mai magana, ɗa ɗaya ne ta haba. Na mai ba za mu haukace ba. Inda wanda ya isa yi magana, wallahi da wanda zai magana a kiyama a ji da bai tashi tsirara ba. Gaban 'ya'yanka da almajiranka da al'ummarka da kowa naka da sarakanka ka tashi zigidir. Shi wanda ya isa da mai tashi da kwalliya. Ɗan Audu take mazaje. Da mu je namijin mazaje Abdullahi hakan shi kadai yake da bakin magana, inda wanda zai magana ya magana babu wannan za a haɗa aiwace tsaye har ma a dan haƙurin annabi ya kula. Da suka zo gurinsa ta suka yi, in kai annabin ne gaske mun zo mu imani. Annabi da tausayi ni tun da Allah ya sauka maka da fa in tawallau fa qul hasbi Allah, ka ce kar ku yi imanin ku je addinin ya cika. Allah ta ga mota ta ta cika ko gurin maleji babu. Allah ta yi fa in tawallau, in sun ki sun juya baya ƙyale su, fa qul hasbi Allah, ka ce ni kadai na cika. Amma duk da haka annabi ta musu me kuke so? Ta suke so muke wancan dutsen, katon dutse fa ya daga, in ya daga a ƙasan gurin su ga zakara, gurin ya tsage su ga jan zakara, in jan zakaran ya fito ya yi kyara su ga fata ja a bakinsa. Fata babu ja malam, fata babu ja, fata fara ce. A wajen jima ne ake bai ta fako, ake bai ta ja ko ta kala. Amma wai fata ja suke so su ga rubutu baki an rubuta kai annabi ne sai mai imani da kai.
Ƙara lafiya.
Wurin annabi da ya ce to, ya ce ku ne nan? Ya ce eh, na shugaban ku? Aka ce gashi, je ka ce da dutsen ya daga. Ana ka misalin abin da ya dinga faruwa da manzon Allah, ya dinga nuna wa duniya ya isa. Shi shugaban su, na manta sunan shugaba, Abu Jahal bane, yace da dutsen ka daga, sai dutsen ya daga can baya sama baya kasa, kuma ƙasar ta dare tan zakan da fito kato ya fun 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 ya yi tara, sai ga fata a bakinsa an sa fa'alamu annahu Abdullahi wa rasuluhu haqqan bila mira'i. Ku sani cewa shi bawan Allah ne, manzan Allah ne na gaske, babu shakka. Annabi kenan. Na biyar din shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wani tawagar mutan ƙauye sun zo gurinsa suka ce mun ji an ce ka yi kiran bishiya ta zo, mun zo ne gurinka, mu ba za mu yi imani ba don mutanenmu na da ƙarya, mun zo ne ka nuna mana hakan ta faru. Annabi ya yi dariya. Annabi yana son mutan ƙauye, yana son su sosai. Kai ba ƙauye ne? Ka ga mutum ɗan gaye har ya karya hula, ai mutumin ƙauye ba a nan yake ba, ko ba haka ba ne? Ganin ɗan gaye saurayi da kai tas da kai ka karya hula malam, ko ba haka ba ne? Ai mutumin ƙauye ai daban yake. Akwai ɗan birni ike haifaffe amma ɗan ƙauye, akwai wanda yake a ƙauye kuma ɗan birni, ko Eh, abin da yake mai da ɗan ƙauye binni ilimi da sanin ya kamata. Abin da yake mai da binni ɗan binni ɗan ƙauye jahilci da wauta.
Gaskiya ne.
Ko? Eh, haka ne? Eh, haka yake. Idan ka ga ɗan binni wanda yake da jahili wawa, wannan shi ne ɗan ƙauye. In ka ga mutumin da yake a karkara mai ilimi nitsatsi, wannan shi ne ɗan birni. Na? Sai na Rasulullah. Sai ya dariya gare su, ya ce to me kuke so? Sai so muke yi kai ka nuna mana kai annabin ne mai imani. Yace to kuma kuna so in kira muku bishiyar ko wani abu kuke so? Ɗayan ya miƙa sandansa ya saka laƙafa, ce so muke ka kira mana bishiya. Eh, ai Fulani zato suke sanda ta su ci. Ai sanda ba ta ku bace. Eh, ainihi annabawa al'adarsu sanda. Wa alqa asahu fa hiya su'banun mubin. Haka ne? Hiya asaya atawakka'u alaiha wa ahushu biha ala ganami. Ce a'a, mu ma bishiyar muke so, kaga washan, eh, ita muke so a an gane? Shi sa na gaya muku ita sanda har yanzu kuma al'adar Larabawa ce mutanen ƙauye. Za a gansu kullum suna tafa da sanda da kuma wuƙa a jikinsu. Duk makiyayi tafiya da wuƙa ya wajaba gare shi. Dabba za ta iya kasawa a kowane guri. Kana tafa da sandar ka dan kaɗo ta, kar ta shiga can raman, kar ta shiga kan nan gonar. Asali shi ne, to sai kuma abin ya zama jiki. A mutanen da suna tafa da sanda ko da ba dabbobi, suna sa ta a kafaɗa don rataye kaya, sai su riƙe sandar kayan yana jiki, kuma suna riƙe ta da don shiga daji da ake tsoro da ita, sai ce kamar makaminsu ko kura ko wasu ƙananan dabbobi suna tsoron sanda. Shi sa a lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akwai namomin daji da yawan gaske, da yawan gaske. A shi sa za ka ji kuraye suna kawo maula wajen Rasulullahi, wasu kuma sukan kawo ziyara. Wanda suka zo maula, wanda suka zo maular abinci, kamar Auru, sunan wani kure ne, sabai suka yi masa suna da Auru, shine kusan sarkin kurayen da suke cikin duwar duwatsun da suke bayan Madina. Wata rana an je binne mamaci a Baki'a, sai ga kuraye sun mamaye, kusan sun kewaye sahabban, suna can sun dandazo. Sahabbai gaba ɗaya suke magana, ya Rasulallahi, kuraye ne ga su nan sun kewaye mu. Ice musu kan ku damu, wala Allah suna da buƙatar ganina ne. Ai sa ke ce masa shi nabiyul amma, annabin kowa. Nabiyul amma, annabin kowa. Shi annabtakarsa ba ta bar mutum ba, ba ta bar aljan ba, kaji har dabbobi ma. Da ma'aiki ya taso a cikin wannan kurayen, sai ɗaya ya zullo namiji mai ido ɗaya, sai zo ya durƙushe gaban Sayyidina Muhammadin Rasulullah. Annabi ya tambaye shi, me ke tare da kai? Ya ce, ya Rasulallah, tun da ka tare abin da muke kamawa babu, aminci ya sauka, sai zama farautar mu ta yi yawa kuma ba ma samun abinci, muka zo mu kawo ma ƙara. Sai annabi ce, to ka je daga yau abinci sai kun ture, Allah zai wadata ku. Sai kuran nan ta kaskantar da kanta, tana mai furta godiya ga Sayyidina Muhammadin Rasulullah. Sai kuma suka kada suka yi daji, shi kuma zan Allah ya tafi.
Sahabbai suna mamaki daga irin ajaib, mamake mamake na Muhammadin Rasulullah. Irin wannan haka ya faru da ma'aiki suna walima, ma'aiki suna yawan walima da sahabbai. Sai ka tuno min walimar manzon Allah a cikin ajaibu hudunsa, mamakin manzon Allah. Wannan an ce yunwa ce ta takura sahabbai abokan manzon Allah a daji, sai aka yanka rago amma ba nasu ba. Aka yi walima da ragon aka ci, kowa ya ƙoshi. Sai da aka ci aka ƙoshi gabaki ɗaya, sannan mace duk a tara man ƙasusuwan guri ɗaya, da wanda aka tauna wanda duk bai taunu ba a tara su. Aka tara, an ce rago ɗaya ko kuma zuwa uku. An ƙoshi ba sosai, an sha ruwa, an yi tam, aka tara ƙasusuwa. Sai annabi ya ɗaga kai ya yi addu'a, sai dai ya ci awaki, ya ci tumakai, sai duk suka miƙe. Ƙasusuwa fa sai duk raguna suka miƙe. Sai ilhaqu akhwatukum, ku tafi cikin yangon ku ci gaba da kiwo. Gina wannan an ci fa an ƙoshi, ba irin naka da za a yi ma da fa'ida ba, a tara ƙasa a leda a ce ma dambun nama ka cika cikin ka tam da ƙasa. A nama kowa ici, ai wannan lakani ne ko shi kwa na manzan Allah isa ne, ba guru babu laya, sai tsantsar isa wajen Ubangiji.
Eh mana. Sallallahu alaihi wasallam. Ban isa uban kasaita.
Yace da ce ku tashi tumakai. Na manta kalmar da ya faɗa, amma ta nufin tumakan.
Na'am.
Ba da kafshi ba, ba ba'anu ba ne, na manta dai. Sai suka tashi, ilhaqu akhwatukum, kun su yan uwanku. Sai dai suka tafi. Ya kake jin isar Rasulullah? To haka ya faru da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Suna walimar, sai wata kura ta gangaro daga kan dutse a guje ta taho wajen manzon. So duk sabai suka fashi. Annabi jarumi ne, ba shi da tsoro ko kaɗan, ko a fagen yaƙi sai dai kuku gudu. Amma yake yana tsakiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana tsakiya. Ba kai ba matsoraci.
Wallahi tallahi.
Kaɗo. Ai haka ne mana, kaɗo ɓaleji ido leki ko tinyarin ya cimo. Shikenan sai gudu. Shi ma'aiki tsantsagaryar bawa ne cikakken ga Ubangiji. Sai da kowa iwatsi, shi yana zaune. Sai da kurtacin masa ita bai ta malaki, ya Rasulullahi, walima kuke, ni ban ji an ce ga kaso na ba. Shi maza Allah sai ya ɗauki cinya karfata, ya ɗauki karfatar akuyar ya jefa mata, ta yi tsalle ta kama, an ce sai ta ɗan ratai da fiya kaɗan, sai ta dire karfata ta ta ce shukuran ya Rasulullah. Ɗau cinyar ta ta tafi. Sai ta ɗau cinyar ta tafi. To da yawa Larabawa wanda suke a daji sukan tafi da sandar a kafaɗa don gudun farmakin abin daji. Da sanda a makiyayan da har zaki ci in masa suke. Ai in ɗan fulani ɗan fulani ne, in duka ne in yi wa wannan dabba a gefen kunna ta baje. Ba irin ba fulatanin yanzu ba, busha fa gani yadda sanda ya gudu. To eh ce ya ce aljani ne. Na aljani da kaya ya gani. Shi ne sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sai ce musu to wanne kuke cikin waccan bishiyar kuke so? Sai da suka zaba. Shi manzon Allah duk abin da kake so baya hana ka, sai dai ya zo da sabon Allah.
Sake masa kirari da wa mannun wala mannun wa safahun wala atabu idza shi aminhu alkhaira lam yan'a an isa. Wa mannun mai kyauta ne, wala mannun baya gori, wa safahun kuma ga rangwame, wala atabu baya kwarkwara ke ma gori. Idza shi aminhu alkhair, in ka nemi kaso alkhairi ga manzan Allah, lam yan'a ba zai nisantar da kai an iza ga barin wancan alkhairin ba, sai kusanto da kai ya baka. Da haka sai na Rasulullah tambaye su wace suka ce waccan ita ma ina cikin wannan. Mai annabi ya ce musu, ku je ku ce ta zo in ji ni, ku je ku ce da bishiyar ta zo in ji ni. Sai wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, bishiya ta zo in ji annabi. To yan aike ne su, sai suka ranka yaɗi zuwa lakki da ya ki lakki kin ki zo in ji Rasulillahi. Hausawa ina nufin ya ke wannan bishiyar ki zo in ji Rasulillahi. Sai ta taso da ɗaɗon ɗinta, jijiyarta ta dinga keta ƙasa. Maimakon su sirgata da ƙafafuwa, a guje suka biyo ta. Ta zo sai ta yi shirin gaban manzan Allah. Ga annabi da kyau, kyau ne da Rasulullah. Sai juya ya kalle su, sai wannan gashin ya shirin ya faɗo gefen nan. Jaja ya ta Rasulullah, ba abin da ya dashi da baka fata, kyawa ne shi mai gogaggiyar fata, matsula gogaggiya, fatarsa janjan ta fi goguwa irin ta madubi fatar Rasulullah. Shimfiɗaɗɗiya mana. Sai ga wani gashi gyargyargyargyar ya kwanta a ciki. Ka gama wankanka a ga fatarka wannan basirka. Shi annabi haka yake madahul, shafaffe ne da mai tun daga aka haife shi har ya koma ga Allah bai taɓa busu-busu ba. Shi da zaga-zagan da matsa ba alamar gajarta ga annabi, a miƙe iki duk wani yarfin gashi a jikin Rasulullah. Dogayen 'yan yatsu, ko alamar kanta babu jikin hannun annabi. Saman a ƙoshe balbal, ba wani jijiyoyi na ɗara na wahala, a'a, a ƙoshe yake bal. Duk gashi a nan gabubuwansa, faratansa fara ne, hauninsa ga cikakken laushi, sannan ga ɗan ɗashe shan kamshi ga Muhammadin Rasul, hasken goshi ga manzan Allah, ga wata rawun ɗin gira kamar baka, ƙwayar idaniyarsa dakwa-dakwa, dara-dara idan annabi. Fariƙal, baƙin siɗik, sai ɗan waɗan kamar jijiya jaja-jaja kaɗan, ana tafiya ana faɗanta da Hausa tafiyar kiyashi idan Rasulullah. Yana da hasken goshi, amma yana da gashi da yake zubowa sai ya ɗaga ma kakan gani don kasan ya nisanta ga barin sanko, gashin har zubowa iki, kuma sai kaga ya naɗe ya wani ciko ya zubo tsakanin wannan giran da wannan giran. Shi da jan kumatu jajaye gogaggu, ga doguwar, ina da doguwar fuska shi wayayya, amma yana da tsayin haɓa. Zarkaɗe ɗan karin hanci a tsakiyar fuska ya ɗara tar, ya ɗan lankwashe a ƙarshe. Ga gashin idansa zaga-zaga miƙaƙƙu wajen rabin kumatunsa suke zuwa in ya rufe. In ya buɗe shimfiɗe wannan leɓen nasa na sama siriri, na sama ne mai ɗan kauri-kauri, yana da saje baƙi ƙirin mana da cikar gemanya, amma nan ɗinsa babu gashi. Yana da wannan abin ake ce masa hana ƙarya da Hausa, Kusan ya haɗe. Mai kyau ne fa annabi fa. Ga dogon wuya, ba wuyan ka ba ɗan keke, dogon wuya ne da manzan. Ya wani guru-guru yana sheƙi kamar alhariri ne a gurin. Haƙoran kafa ƙasa a harhaɗe suke a jere, na sama ne a rarrabe a rarrabe a rarrabe, ga wushirya a tsakiya, sannan ga wani ɗan nama kaɗan ya zubo a ɗan tsakiyar wushiryar. Wushiriyar kuma dadashin annabi ba jajaye ba ne, a'a kamar ruwan zuma yake, yana da siririn harshe. Sayyidina Muhammadun Rasulullah yana da faifayayyen kumatu, kunne a kwance, yana da faɗin ƙirji, sannan ga cikinsa ɗamamme, ba cikin kamar turtsitsi na annabi, shafaffe yake. A tsakiya daga cibiyarsa zuwa ƙirjin za ga wani tatatan gashi ne lub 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 ita ho ƙirjin nasu kuma ga gashi kwantacce. Duk nan kafaɗinsa gashi ne ƙanana cip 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 cip. A tsakiyar bayansa a ɓangaren hagu akwai hatimin annabtaka. Irin wannan gidan mai kyau ana kiransa gabibul ɗarfi, mai sunkuyayyen gani. In annabi yana kallon ka sai ka kama kallon soyayya yake maka, haka kallon sai yake. Ga lafazi a jajjere, tun da yake bai taɓa shaƙewa ba. Baka taɓa jin manzon Allah ya gyara murya ba, a'a, baya shaƙewa. Maganarsa duk daga nisan ka, duk taron ku, ba speaker ba mic, amma in yana magana a duk inda kake jiyo sautin manzon Allah kake. Ga daɗin lafazi a jajjere, kalmarsa shiga zuciya take. Sai ya kalle su da wannan kallon, ya ce to ga bishiyar da kuka ce ta zo, me sha'aninku da ita? Wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, suna gaban ajibu mai ban mamaki Muhammadin Rasulullah. Sai manzan Allah ido bishiyar ya ce mata mana ana wane ne ni? Sai bishiyar ta shirin shirin, kai ina ma mun gani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai mata mana ana, sai ta shirin shirin. Assalamu alaika ya Rasulallah, ya khaira khalqillahi ajma'in, fa'alamu annahu nabiyullah. Amincin Allah ya tabbata gare ka ya mafi alkhairin halittar Allah kam, ku sani lalle shi annabi ne. Sayyidina Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ba ɗayan su lokacin suka yi imani. Ai irin wannan taron ya taɓa faruwa lokacin da mutan wani gari suka haɗu, mayaƙa ne da kyau. Abinda suke magana, mu haɗa sansaninmu mu je mu yaƙi manzan Allah nan a huta. Wanda yake zai jagorance sun, wanda shine shugaban nasu, mafarauci ne. To idan ka je kafin ka dawo daga farautarka za ka same mu mun yi shiri ga baki ɗaya. Abinda za mu shiri shine in ka zo sai mu afka. Sun yi shirin nasu ga baki ɗaya kafin ya dawo. Shi kuma ya je farautar tasa ya dawo, yana hanya sai ga taron mutane an haɗu, ga sai na Muhammadin Rasulullah yana wa'azi a cikin mutane. Tun da mayaƙi ne kuma ga wauta, sai riga keta cikin sahabban da buhunsa a baya, sai ya dab da manzan Allah, sai ya riƙe gwadon annabi. Sahabbai sun so su ciki da shi, annabi ya ce a'a, ku ƙyale shi.
Wataƙila wala Allah haka ɗabi'ar garinsu take, idan za su yi tambaya sai sun riƙe kwalar mutum. Ka ji adalci na manzon Allah. Ce me ke gare ka? Ya ce i na ji an ce ka ce kai annabi ne. Annabi ya ce haka ne. To na zo in tambaye ka, kana da wata aya da za ka nuna man kai annabi ne?
Ayoyi kai.
Sun fi gaban ayoyi. Ita ƙwarai ina da aya da zan nuna maka. Ce to nuna min ita mana. Sai manzo Allah ya to sake ni. Allah sarki Muhammadin Rasulullah. Gashi daga Allah fa sai shi. Daga bin Allah sai shi. Daga girman Allah sai shi. Ni abil adam ban taba jin mai ƙarfin sa ba.
Babu.
Dan abil adam ban ji wanda dan ƙarfi in ya taka dutse zai dosa ba.
Babu.
Masoya Rasulullah. Sai ya duba, sai annabi sai ya saki manzon Allah. Sai annabi ya ce masa, ka je daji kaza. Sai shuru yana kallon annabi ce haka ne. Da ka je daji kaza a daidai guri kaza ka samu damu. Ice haka ne, haka ne, ka kuma kama daman nan kayan kashi. Ice haka ike, haka ike. Tun ya gajin da ta ya Rasulullah haka ike, ya Rasulullah haka ike. Kayan ka daman ka sa shi a jaka, to shine a cikin jakarka. Sai makyarkata ce, ai ni ko na ga aya ita da wuce. A'a ba ita ce aya. Na baka labari, zazzago zaman naka. Sai da ya zazzago daman, ga daman a yanke, majinaciyar wuyan daman a yanke, ba alamar rayuwa a jiki. Sai annabi ya dubi daban, ya murmushi ce da daban bana ana waye ne. Sai duk daman ya girgiza, ya doki dama da hagu da bindinsa, ya karkada kansa, sai ya sallama ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ta anta Abdullahi wa rasuluhu haqqan. Kai bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Sai mutumin nan ya afka zai sujjada. Da an yi haka da yawa. Wanda sai na Abubakar ya so ya sujjada ga annabi, annabi hana shi yayi. Wannan kenan. Ballantana wani bauɗaɗɗen malami ya zo ya ce maka wai shi Allah ne. Ya mana, ko kuka gayyato ni sai na gaya muku gaskiya.
Ƙara lafiya.
Eh, ba a yin haka. Sai malami ya zo da katon rawani, kana wazifa ka, kana wazifa, kana wurdin safe, kana na yamma, kana wazifa, kana zikirin juma'a. Me kake nema da dariƙa? Ba shi shuwa majani zo da shi ba? Ko ba shi ba ne? Akwai wani abu bayan wannan? Sai mutum ya je ya sha Faransa ya nan ɗauro katon rawanin sai da katsarar goro. Sai zo ya ce maka ka yi wusuli kuwa? Ce to, wa ka gani, ni ka gani ko ba ni ba kai to ba kai wusuli ba. Ce wa ka gani? Sai ka ce shi Allah ne fa sannan kai wusuli. Ce to ka haƙaƙe. In ka yi suluki da kyau ba sai ka daina sallah.
Oh, ai ya zubi
A wai ya zubi ba a fara?
Ana yi.
Ka daina sallah to kuma duk wata mace ma taka ce ba komai komai ɗaya ne ba haka ake ba.
Haka suke.
Sai ka shafa sallah, ka bar Qur'ani, kai ba kanka Allah ne ka ji inda kake gabo tare ɗin nan.
Wallahi tallahi.
Kai kada kanka ka san kai da kankin kanka ka san ƙarya kake, ƙarya kake, ƙarya kake, ƙarya kake, kai ba Allah ba ne.
Wallahi haka yake. Eh da gaske.
Ko ba a gaban ka shi wannan ya ɗau buta ije izawayinsa idawo kuma ya ce ba shi Allah ne.
Wallahi. Ina da gaskiya ne. Kai.
Wallahi ƙarya ne.
Ƙarya suke.
Kuma duk mutumin da ya bi wannan wallahi ɗan wuta ne.
Haka yake.
Ku kula, ku kula, mu riƙe addinin manzon Allah da kyau, da kyau. Ɗariƙa gaskiya ce. Kai wurdinka na safe, ka yi wazifarka, ka zikirin juma'a ka. Amma har ka zo da wani magana wai kai kaga Allah, wallahi ƙarya kake.
Ƙarya ne.
Wallahi ƙarya kake.
Ƙarya ne.
Har a zo a ce maka wai ka shafa sallah, ka shafe. Karkari in kun faɗi gaskiya a ce ba kwa son Shehu.
To shi shan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ba maganar shafa sallah ba ne, ba maganar zina ba ne, ba maganar wannan shi ma ba ga yayi ba, ko ya ce yayi. To shi Allah ne? Shehu ne. Shi ba Allah ba ne, sunan babansa Abdullahi, sunan babansa Aminatu, Aisha tukai. Kuma ga 'ya'yansa nan barkatai da yawa. Allah yana haihuwa ne? Shi me yasa ya haihu?
Bawa ne.
Bawan Allah ne, masoyin annabi ne, mai begen Rasulullahi, mutumin kirki, mutumin kirki ne. Amma an raina maka ajawali sai a zo a yi zina da yarka, a yi zina da matarka, a yi zina da kuma ƙanwarka. Ba haka ake ba? To duk mutumin da ya fada wannan ya fada hallaka mai girma, sai kuma ya koma ga Allah ituba, ya zauna a daidai ɗinsa. Allah abin da Allah ya haramta ba ƙaton da zai halatta shi, abin da Allah ya halatta ba ƙaton da zai haramta shi. Ba a yi, ba kyau, ba kyau, ku haƙura. To shi ne ina ba ku labari.
Allah ƙara lafiya.
Haka sai na Abubakar zai su ga manzon Allah, annabi ya hana shi. Zan ɗan tsaya nan, zan dawo in ci gaba. Wata rana sai na Rasulullah suna tafiya da shi da sai na Abubakar Siddiq za su unguwa. Sai suka zo giftawa da wani shinge. A cikin shingen akwai raguna biyu suna karo karo suke. Sai manzon Allah ce sai na Abubakarin, bara in shiga in daidaita su, dukkan su al'ummar Rasulullahi. Karo ya yi karo har an cire kafan ɗaya. Sai manzon Allah ya buɗe shingen nan ya shiga. Yana shiga sai samu ɗaya ya ja can ragon, ɗaya yana nan. Za a zo a karayi sun taho a guje, annabi ya shigo.
Sallallahu alaihi.
Sai suka haɗa kansu suka juyo suka yi sujjada ga Rasulullah. Sai annabi yake tambayar ragunan, me kai ku kuke ta faɗa? Sai ɗaya yake gaya wa manzon Allah, yake ta wannan ne kullum yake barbaran min matata, tinki ake nan. Sai annabi ce to kai haƙuri ka daina bin matarsa, Allah zai kawo maka taka. Ai mun gode ya Rasulullah. Za su fito daga, sun fito za su fito daga shingen, sai ga mai shingen ya taho ya siyo sabuwar tinkiya. A'a, assalamu alaika ya Rasulullah, yau annabi ne a shinge na? Ce ni za mu shige ne, sai na ga dabbobi a raguna suna karo, na zo musu masalaha. Nasiru ta tsaye ke cewa ai ba komai yake haɗa su ba, ɗaya ne yake bin matar ɗaya. Sai ce ya Rasulullahi, wannan isa na je na siyo musu wannan tinkiya. Asdaqul qa'il wa anjahu sa'il. Sai annabi ya yi dariya. Za su shige, sai na Abubakar ya faɗi ya zai sujjada ga manzon Allah, ya ɗaga shi. Malaka ya Ababakar? Ya ba ya Rasulullah, kamar ni a ce dabba tafi da hankali ta yi ma sujjada ni ban ba. Sai ce law kuntu amiran li ahadin li yasjuda li ahadin la amartum ra'atan an tasjuda li zawjiha li haqqihi iya. Da zan wa wani umarni yayi wa wani sujjada, da mace zan wa umarni ta ringa yi wa mijinta sujjada saboda girman haƙƙin sa da yake a kanta. Na'am, kar ku ji haka ku ɗauka cewar matanku ne kuke da haƙƙi a kansu, ba su da haƙƙi a kanku. Wala kun mislul ladzi alaihinna bil ma'ruf wallahu azizun hakim. Kwatankwacin haƙƙin da muke da shi akan mata, haka haƙƙinsu ike da mu, haƙƙinsu ike a kanmu. Zan dawo kaɗan, bara mu ƙarasa can. Da haka wannan mai ba ƙauyen da aka fito da damo ya gaye wannan, sai ya faɗi zai sujjada ga manzon Allah. Sai annabi ya ɗaga shi, sai ce masa ba a sujjada ga wani Allah. Da wani zai sujjada ga wani, da mace ce take wa mijinta sujjada don girman haƙƙinsa a kanta. Sai ya koma ya tafi da mamaki, ya kusa gari ya same su duk sun yi shirin yaƙi, suna jiran ya dawo a taho a yaƙi barasa sunan rahamati. Kai muke ya ce ai ni ma Allah ana nake yanzu gurinku.
Yaya aka yi ce mun shirya yaƙi? Ce ni ko ku tsaya ku ji yadda aka yi. Wanda za ku je yaƙin nan ya ba kai ce ina fa da ni. Na same shi na cikin wa'azi, ina kiran mutane mai daɗin murya, mai kyakkyawan azanci, mai tura wauta malam. Sai kowa ya sauko ina kai shi. Ya za ka ta kace i na tsallaka na riƙe shi ba ga jama'an nan jingam, amma ce a ƙyale ni. Wataƙila haka ɗabi'ar mu take, kunya duk ta kama ni. Na ce masa na ji cewa ya ce shi annabi ne, in yana da wata alama da zai nuna mai shi annabi ne ya nuna. Ya ce ku tabbas akwai alama da zai nuna mai shi annabi ne. Na ce wacce ce? Ya ce na je daji kaza, na yi farautar damo, na yanka damo, na sa damo. Sai mutumin da ya fashe da kuka, ce ni ya gaya wa ka fa na sa damo a jakata. Ya ganga ko ce wallahi kawai faɗa yayi kuma haka yake. Na rikice, ya ce a fito da daman nan a tambaye shi. To ka fito? Ce na zazzago daman nan na jakata. Ce wallahi abu yankansa ɗin nan Allah in Allahnsa idawo da rai ya shaida shi manzan Allah ne. Dan haka ni ma ashhadu an la ilaha illallah wa annahu rasulullah. Sai dukkanin suka yi imani da manzan Allah. Wannan mutumin sai ya jawo su kuma zuwa wajen manzan Allah. Dukkan sai suka yi imani da Muhammadin Rasulullah. Saboda me? Saboda ganin isa ta Muhammadin Rasulullah. Ku yi haƙuri, jan ku nake da yawa ko? Ina jan ku da yawa? To ku yi haƙuri. Shikenan na da waccan maganar mu cika. Kada ku ji cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mace ce da za a yi umarni ta yi sujada ga wani Allah, da mace ce za ta yi ga mijinta. Kar ka yi tsammanin kai ba ka da ba ta da haƙƙi a kanka. A'a, ko ma ka ga rayuwar manzon Allah alaihi abdu salatu wassalam inda yake da matansa. Je kai busu busu da kai, ka shigo mata gida kafa falfaso duk kaushi, ba haka Rasulullahi yake ba. Ka daka mata tsawa, ba haka annabi yake ba. Ka ƙi yin wanka hammata na wari, ba haka annabi yake ba. Ka ƙi ka taja kanka, ba haka annabi yake ba. Ka ƙi ka a'a, tsaf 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 za ka yi da jiki. Kai wanka tas, ka goge kaushin kafarka, ka shafa mai mala, ka sa kayanka mai kyau, ka sa turare, ka taja kanka, ka shimfiɗa ku zauna da ita kuna hira. Amma mafi yawa sai wata bazawara ta ruɗe ka dan kai mayaudari ne, kai wannan kwalliyar ka tafi gurinta. Ba haka ba ne? A ta ga tun daga ƙofar gida ya cire takalmi, ina tafa zumɗe zumɗe yaro ta dan Allah dan annabi sai nake yi haƙuri ya andi mi hidima yadda ma lasti biyar da am wala ma mai yiɗi ba a to nan don ga Allah dan Allah wani yadda ka yi biyan Allah sai ta ƙarya mana yayi ta ƙarya mana kuma duk yaudara yake tana zuwa gida har ɗakin ta gindin gadon zai zo takalma. Ba haka ba ne?
Alƙara lafiya.
Ya haɗa ta da daka, ya haɗa ta da tankaɗe, kyakkyawar yarinya ya auro, kafin watanni kaɗan ta sassake kam, wallahi ta koma uwa mahaukaciyar akuya. Ina haƙƙin ta yake? Kuma ce magana kamare ta ba a yi da fasar da fa wani da kima ta safa, ko ba ku ji labari ba? Ana yi da sanda ba dabba ce. To annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ana khadibun nisa'i yawmal qiyama. Ku maza ku sani ni ne lauyan mata a ran kiyama ga duk mutumin da ya zalunci matarsa. Kai a tsaye da kai gaban Ubangiji a ce annabi ne ta ai da kan kamata fiye ka wuta kar ka ba. To ai Allah da annabi bakin su ɗaya.
Haka yake.
Allah bakin su ɗaya. Kwarai a ce annabi ne zai shaide ta kai da kai, ai kana to ka da a ya wala kirka da wuta ya fi ba annabi ba aka ce. Masu ya rasulullah
sallallahu alaihi wasallam.
Ta mata magana mai daɗi, tana kwantar da murya, ka riƙe hannunta a hannunka, ka nemi mata lafazi mai kyau, ka gyara mata tajin kanta, ka sa riban ka ɗaure mata kanta, ka gyara mata giranta, ka je kai a kaga yin ba zai yi ba, Allah ba zai yi ba. To menene baka ji labarin ma'aiki ya goya matarsa a baya ba? Duk mai daraja ya kai Rasulullahi ne?
Kai ba.
Ai duk in ni ma mata ne, duk namijin da ba zai goya ki ba kai ki aure shi. A to ka kai Rasulullahi ne ya goya ta a baya? Baka ji ana kiran tikaka a bayan gidan Rasulullahi ba? Sayyida Aisha take ce masa ina so na gani ya za ya ce ni ka dora na kafa da dokin wuyan fa annabi yi mata wuyan nan fa ko gurin Ubangiji shi ɗaya ne, ba wani wuya irin wannan.
Babu.
Dokin kafara yi mata.
La ilaha illallah.
Ta yi ta kallo, ita kin gaji? Ta ce a'a. Ya ce to ci gaba.
Ci gaba.
Ya tsere baki a gidan manzan Allah da shi da sai da Aisha a rigen zuwa wancan katangar a guje, sai ta riga. Ita to shi kenan zan rama. Bayan kwana bibi sai ya riga ta ce dan kaga na yi kiba ne, amma da na riga ka ba yanzu gashi kwano baho ɗaya fa da manzan Allah da sai da Aisha suke wanka. Rana ma sun yi wankan da rana, ruwan yana waje, wata mata mai ciwo irin ciwon nan na sikila ta zo tana sallama ba amsa ba, ta zo ta ɗauki wannan ruwan wankan tana sha, sai annabi ya fito. Yace shikenan ta sha ragowar ruwan wankan annabi. Sai sun kai da kanta, yace to ke da cuta ku har abada, ba ta sa ta ciwo ba har abada. A haka ake ba ka sanin annabi yana ce matansa aiki a gida har girki ba. Wata rana sai da Aisha ta tura, ni na gaji tun ɗazu nake hura wutar nan ta ƙi huruwa. Yace a'a haya Aisha, bara in hura miki, dama dan ka huran na kira ka. Yanzu kai ka hura matar sai ka ce ba za ka yi ba ko? Inna lillahi wa inna. Da ba dan abokina ba ne kai sai ce ka ji gaɓotari.
Ƙara lafiya.
A can fa can kwanan nan fa ran kasuwa fa ga budurwarsa tana sai da wani masara, wutar ba ta durƙusa yana wani fifita mata, ai tsaya ke gani yanzu nan za ki ga ta ka. Haka ake, amma ga wancan ta gida da ita kaiwa ya fi daɗi.
Ga lada.
Sai na Rasulullahi ya zo, gashi ga wutar ta ki ta kama, sai Rasulullah sai sun kai da kansa ya hura da baki, sai da Aisha ta kalli kyan annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ce ka ga Rasulullah, kai ka ce kai kai kanka.
Sallallahu ta'ala alaihi.
Kai ka ce kai kai kanka.
Oh.
Sai mu zo mu ci kwalliya a gaban ka mu koma uwa bushe uwa bakin tsumma da aka tsane bakin mai da shi. Kyau ne da annabi ai.
Sallallahu alaihi.
Sosai. Ina hura wutar, iskar na fita sai fal ta kama. Sai da ya ce to ka gani, in ka gani masu galibu sun hura ta kama mu kuwa tun ɗazu. Da ya shiru ya koma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanka nama a gyara gida komai annabi ya yake. Sai kaga har matarsa ta riƙe masa tufafinsa ina ɗinkewa.
Sallallahu alaihi.
Ta ɗinke mata takalmi ya ɗinke. A gyara gida mana. Gida ya yi tas. Har wata rana riƙewa sai da Aisha nama ta yanka na miya. Tun safe take dafa naman nan har kusan almuru, ko ruwan ma kansa bai canja balle naman ya dan bara ya dan ina nan jajir nama. Ta aika ma'aiki ni tun safe ta haba Aisha, yaya abin da na riƙe da hannuna ki tsammanin wuta za ta ci shi?
Sallallahu alaihi wasallam. Oh.
Da haka inda mata suke da muke da haƙƙi akan mata, haka matan suke da haƙƙi mu ma akan mu. Ita za ta yi kwalliya, ta sa fankeke, ta sa gazal, ta yi ɗigon Indiya, ta sa jan baki, Ta sa turare, ta gyara gida, ta kawo farau-farau, ta kawo damammiyar shabbal malam, ta ajiye malam, ta zo kuma ta sami maka wata shimfiɗa, ta kawo maka nyiri ɗinka ya sha nibbin na imalan, an sa shi daɗi malam, an ajiye a gefenka. Sannan ka zo mata busu-busu, bakinka ko asuwaki ko burushi babu. Tun da ka fita kiwo ko alola ba kai ba, sai fa ka zauna a kan shimfiɗar sannan ka kaɗa kafafuwan takalminka ba zuwa ba zuwa to sai da za ka ci abinci. Dan Allah, inda da ana adalci sai ta sa sanda ta rafke ka. To amma to ai an cuce ta, an cuce ta. Kuma duk wannan kwalliya da ta fa, sannan kuma da yamma wai ka tafi kasuwa wajen wata. Haka suke yi.
Ƙara lafiya.
Haka manzon Allah yake a gidansa, gida ne na gari.
Cika buri.
Na?
Allah ƙara ma annabi.
Ba abin da ya shaɗa, in dai za ku zauna sai mu ta hira mata rasu.
Muna nan.
To baran uku tai sai a ɗanyi kasida. To amma kuma kowa to mu ƙarasa dai.
Ƙara lafiya.
Na'am. Don haka koyi ake da Sayyidina Muhammad Rasul. Mun dawo. Sai wannan mayaƙan gabaki ɗayansu sai suka fasa. Duk suka imani Muhammad Rasul. To kaga irin wa'annan abubuwa da kake ji da mu ya rayu kaza, an tashi jaki kaza, dukkan manzon Allah ake. Shi asalin ƙaunar bawa da Allah shi ne hada shi da annabi. Babu wani arziki a wajen Allah da ya fice Muhammadin Rasulullah. Shi yasa na dawo magana da nake, su annabawa da Allah ya fi son su, bayan sun imani da manzon Allah a alaman zarri, sai da Allah ya tashe su da jikunkunan su kuma su ƙara imani da Muhammadin Rasulullah. Haka yake, manzon Allah ya yi Isra'i da Mi'raji. Lokacin da i gama Isra'i shine zo Baitul Muqaddas, inda aka ɗaura wannan burakar aka ajiye ta a nan. To a nan wurin duk annabawan gabaki ɗaya ana aka tara su. Wani ƙaunin an ce sai bayan ya dawo daga Isra'il, daga Mi'rajin, da izo nan sai duk annabawan Allah kaf suka rako shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da izo nan shine sallah bihi. Sai sallah da su. Kana Imamu wa kulluhum ma'muma. Shi annabi sai zama shine limami, su kuma annabawan gabaki ɗayan sa mamu ne. Dan a nuna ma abubuwa uku. Ya fi su daraja, dan ca'i ya ummuhum sayyiduhum, shugabansu ya yi musu limanci. Ko tafiya kuke, idan aka zo limanci sai a nemi masanin ƙur'ani sharifi. To dalilin dangantakarsa da annabi na wannan jinin, tunda shi ina daga abubuwan da ibada ba ta kawo shi, ƙarfin kyauta baya kawo shi, shine sharaftaka. In kai ba sharifi ba ne har abada ba ka zama sharifi ba. Shi gado ne na jini, yana bin tsatso. In asalin kakanninka daga gidan annabi suke, to ana bin wannan, to kai sharifi ne. In ba daga gidan annabi kake ba, to sai ka zama kai masoyinsu ne. Duk ɗaya ne, almar'u ma amana habba, wanda yake son mutum yana tare da shi. Mu burin mu zama da manzan Allah. Shi ko annabi ta'i mana ahabba ni kana mai, wanda yake so na yana tare da ni fil jannati, sharifi ne ko ba sharifi ba. To shi ana so dan janibin annabi su limanci in suna ciki. In babu su sai a samu masanin Qur'ani da fiqhu. In babu sai a samu masanin Qur'ani. In babu sai a samu faqihi. Ana bin girma girma girma. To duk annabawa ne suka haɗu, ba wanda ba malam ba. Dukkaninsu malamai ne, dukkaninsu makusanta ne, dukkaninsu kuma zuriya ɗaya ce. Su ‘ya'yan tiraka ɗaya ne, a iyaye mata suke rabuwa annabawa.
Haka yake hadisin Rasulullahi ko? Da haka sai aka ce wane yi masa limanci, ana nuna wane duk ya fi ku, shine Muhammadin Rasulullah. Kai musu limanci, daga nan sun tabbata al'umarka. Kai musu limanci, sun cancanci su ci arzikinka yau kiyama. Dukkaninsu kuma sun ganka, shikenan sun samu alfarmar sun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In a yayin tafiya kenan har aka je sama ta bakwai, sama ta huɗu, nan makafufu inda Annabi Idrisu yake. A nan mala'iku, shekan mala'ul a'ala, mala'iku kenan. Za ka tara tawaga masu girma na mala'iku. Maza Allah ya ce yaya? Allah ya ce kai musu limanci, su ma su koma al'umma ta ka, dukkanin su koma al'ummarka, sannan ka zama mai gida gare su, kuma kai ne maceci gare su. Sidul Anami sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah ga mala'ikun nan a nan makafufu. Ruwa ne Allah ya sandarar da shi. Allah yana sandarar da ruwa in ya so ya isar da mulkinsa, ko ya sa ruwan ya dare don ya isar da mulkinsa.
Eh mana.
Ya sa ruwa ya dare ga Annabi Musa, fanfalakal bahar, ya tsaga ruwa ya shige, ya kuma sandar